Wannan ce ƙaddarar mu, littafi na 14. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah ka yi daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabin rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da halinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Wannan ce ƙaddarar mu. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda kullum Muhammad Sa'id zai zo gida da zummar ganin Ummita, amma baya samun ganinta. Ya yi ƙoƙarin samun nambar ta a gurin yaran gida, amma tun da ya kira ta ji shi ne kawai ta katse kiran, bata sake ɗaukan kiran ba. Hankalinsa ya tashi matuƙa kamar wani zautacce, ya rasa yadda zai yi da rayuwarsa. Ma'aruf ne kaɗai zai taimaka masa, shi kuma ba sa shiri, ba shiri suke da ita ba. Gaba ɗaya ya kasa haƙuri, ya tabbatar wa kanshi da dole fa sai ya dangana ga Ma'aruf tukun zai samu mafita a wannan al'amari. A littafin da gabata, idan masu saurare ba su manta ba, a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Ma'aruf ya fita harkar Ummita kamar ma yadda mahaifiyar tasa ta umarce shi, sai dai kan tsanar tunanin daram-daram a cikin zuciyarsa babu abun da ya ragu. Yayin da ita ma hakan ce gare ta, dan tsanar da ta yi masa ma tana nan daram-daram a cikin zuciyarta, wanda ita kanta wani lokacin takan yi mamaki me yasa ta tsane shi irin haka alhalin suna inuwa ƴan uwan juna. Ta tsane shi, ya tsane ta irin tsanar da zai so ya ji wani mugun abu ya same ta. Ita ma yanzu da a ce za ta ji wani mugun bala'i ya same shi, daɗi za ta ji sosai. A hankali ya sanyo kai zai shigo falon mama, ya ji tana buga cikin mama, tana so ta ji da gaske ne auren Suhaima zai yi koko da wasa ne ba zai yi ba. Tana son ta sani da gaske ne abin da take son ta tabbatar kenan. Ya tsaya ya ƙi shigowa, zuciyarsa na dokawa da sauri-sauri. Muryarta ya sake da kan dodon kunninta. Muryarta ya sake da kan dodon kunnen shi, da gaske mama zai aure ta? Banda abunki Ummita, ai wannan nufi ne na Allah. Kai mama, babu wani aurenta da zai yi, zai dai yaudari 'yar mutane ne kawai dai, ba aurenta zai yi ba. Ya shirya aure ne? Idan ma auren zai yi, yana da kuɗin aure ne? Abin da ta faɗa wa mama ya bala'in tsaya masa a rai, ya ɗan ci gaba da tsayuwa ya ji me maman za ta ce. Ai shi kuɗin aure ba tara su ake ba Ummita, kuma ai yana da aikinsa ko? Yaushe aka soma aikin da zai yi wani tattaro wani maganan aure? Yaushe aka soma aikin da zai wani tattaɓo muku aure? Dan na san Abba da ke kawai da yake son wahalarwa, dan ma ya san ba sisi ne da shi ba, baya da sisin da zai kashe idan ma aure zai yi. Ke kuma kina da baƙin ciki ko? Wallahi kamar ma kin sani mama. Idan ma kika ji yadda zuciyata take baƙin ciki idan Abba ko ke kuka yi masa abu ba, bana son ci gabansa mama. Duk abin da zai zama baƙin cikinsa, ina duk abin da zai samu ko kuma zai yi ko kuma zai sa shi a baƙin ciki, daɗi nake ji. Farin cikinsa haushi nake ji in na ga yana farin ciki. Kul kul Ummita, bana son kina faɗar haka akan shi. Ki fita hanyarsa Ummita, ki daina sa masa mugun, ki daina yi masa mugun alkaba'i. Idan baki daina ba za ki samu matsala da ni. Ai na sani mama kin fi son shi a kaina. Ƙwarai kuwa, shi na sani kafin na same ki a duniya. Ki daina masa mugun fata, kin ji na faɗa miki. To, na ji. Ba to kin ji ba, ki ce kin daina. Na daina. Ta ƙarasa magana tana turo baki gaba, sai da ya ji sun yi shiru sannan ya shigo bakinsa ɗauke da sallama. Mama na ganin shi ta saki fuska tana murmushi tare da amsa masa sallamarsa. Ita kuma Ummita duk da sanin muhimmancin sallama ƙin amsawa ta, idan shi ma haka ma yake mata duk lokacin da suka yi ya zo ya same ta ko ta zo ta same shi, in har ta yi sallama to baya amsawa. Duk ranar da tsautsayi ya sa ta shigo ta yi sallama inda yake da sallama ba tare da sanin shi ba ne, baya amsa mata. Ya samu guri kan kujera mai zaman mutum uku ya yi kwanciyarsa yana furta wash Allah na. Sannu ka gaji ko ya aikin? Babu daɗi mama, mun je mun tadda aiki sosai. To Allah ya taimaka ya yi wa rayuwa albarka. Ya ce amin mama, na gode sosai, ina alfahari da ke. Ni ma haka. A kawo maka abinci? Sai zuwa anjima. Ya san ko ya ce a kawo masa abinci ma Fat Lion ce za a ce ta kawo. A falo ya ɗauki shiru can Ummita ta ce mama ki ara min caza. Mama ta ce ba zan bayar ba, ko da ma na san ma inda matawa take bare ma ban ganta ba. Ke ina take? Ta lalace tun zuwan su Maryam da tawa suke amfani da shi, sun lalata mutum kayan shi. Ta ƙarasa magana cike da shagwaba. Sai ki haƙuri ki kuma ƙara tambayan yayanki Ma'aruf tashi. Ta kalle shi kawai ta watsar, dan ma ba za ta iya tambayar sa caza ba, ko mutuwa ma za ta yi gara ma ta margaya akan ma sai ta tambaye shi abu ta yi amfani da shi, wallahi gara ta mutu.
Mama ta miƙe ta bar faɗin zuwa ɓangaren Abba dan ita ce ma da girki. Cikin haka sai ga Maryam ta shigo falon tana niɗin caza. Ummita ta taɓe baki. Gashi ta lalace sai kowa ma ya haƙura. Kai Ummita, banda wulaƙanci fa, wallahi ba ta yi. Ni ma yanzu haka ma na gama ƙaramar murya gurin mama, amma mama ta hana ni nata. Kawai dai Maryam ta ga tashin Ma'aruf da sauri ta ce, a'a ya Ma'aruf, ashe ka dawo, ina yini? Bai kula ta bai ɗauko mata caza mai baki biyu da na iPhone da na BlackBerry. Har Maryam ta juya ya kira ta ya ce, gashi ki caji, idan kin gama ki aje min. Fuskar Maryam cike da mamaki ta ce, tau, na gode, Allah ya saka da alkhairi. Bai ce komai ba ya ficewarsa daga faɗin gaba ɗaya bai ce musu komai ba. Yana fita a ranta ta ce, an yi abun arziki, na san dan na ji haushi ne ya baki caza. Ta ƙi na cika zan yi maza ma na satawa dan ma mai mugun halin tsiya. Washe gari da safe sai ya ga cazar a hannun Ummita a wajen kanta da alaman a gurin cazar ma a wurin cazar ta kwana, dan ya san Maryam ba faɗin mama take kwana ba. Karɓa ta yi a hannunta ta yi amfani da shi, bai yi magana ba dan ma baya son abin da zai sake haɗa shi da ita. Ya ɗauki cazarsa kawai ya saka a cikin aljihunsa ya ƙara gaba. Tsawon watanni 3 kenan da soma aikin Ma'aruf, kuma har a lokacin bai taka zuwa gidan su Suhaima ba. Iyakacinsa da ita waya, shi ma ba ko da yaushe yake waya da ita ba. Ta yi nacin, ta yi nacin, ta ci kuka, ta ci kuka, amma ya ƙi zuwa. Sai dai yayi alƙawari duk ran da aka je masa zai ci gaba da zuwa. Sai dai yayi alƙawari duk ranar da aka je masa zai ci gaba da zuwa kamar da, dan ba zai juri zuwa tana canza shi da salonta ba. Shi kuma ya ɗauki alƙawarin babu dalilin da zai sa ya je ya aikata wani abu da ita. Kamar yadda Ma'aruf ya fahimtar da Abba cewa aure yake da buƙata, haka shi ma Raihan ya cire kunyar da ke tsakaninsa da Abba, ya shaida masa cewa Ummita yake so da aure. Wannan al'amarin ya yi mugun ɗagawa Abba hankali matuƙa, saboda a tsarinsa ba Raihan ya so ya auri Ummita ba, Amina yake da burin bashi a matsayin matar aurensa. Ita kuma Jidda ta auri Malik, amma babu yadda zai yi tunda dai har ma shi yaron ya riga da ya furta ga abin da yake da buƙata. Don haka cike da sakin fuska ya bayyana farin cikinsa a fili tare da sanya wa lamarin albarka. Abba bai yi ƙasa gwiwa ba. A ranar ya nemi ɗan uwansa da ya rage masa a duniya, Injiniya Sagir, wanda ya kasance mahaifi ga Raihan. Injiniya Sagir da Ibrahim wato Abba da mahaifin Ma'aruf Shu'aib da mahaifiyarsu Aslamiya Ummu Salma, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, dukkaninsu ‘'ya'yan Hajiya Inna ce. Shu'aib shine babba, sai Ibrahim, sai Sagir wanda suke da tazara sosai a tsakaninsa da Ibrahim. Dan Hajiya Inna ta yi ɓari guda biyu kafin ta haife shi, sai auta Ummu Salama. Sun taso cikin gata da kulawa a gurin mahaifinsu Alhaji Ma'aruf, wanda ya kasance haifaffen ɗan jihar Lagos. Iyayensu ne suka zo Cirani suka haife su. Babu laifi mahaifinsu Alhaji Shehu Shinkafi tsayayyen namiji ne akan iyalansa, yana da rufin asiri daidai gwargwado. Yana ɗaya daga cikin masu sauƙi abincin kayan masarufi a cikin garin Agege. Yana da manya-manyan shaguna a Kwakauku da ake sauke masa wake, gero da duk wani nau'i na masarufi. Ya shahara sosai a wannan sana'a. Duk wanda ya kwana ya tashi ya san da zama Alhaji Shehu. To, ta kowane ɓangare yana kula da yaransa da ƙadarori, ganin ya ba su wadataccen ilimi. Duk cikin 'ya'yansa babu wanda bai yi karatun boko ba da na addini. Sannan babu wanda bai mallaki shago ko kayan masarufi domin tsayawa bisa ƙafafuwansa ba. Haka suka taso har girman su, maza suka yi aure, haka ma matan ma suka yi, suka gina babban family. A tun farkon tasowar su Shu'aib da Ibrahim sun taso da rufin asiri sosai, yayin da shi injiniya babu ɗan ko aiki yayi a lokacin. Duk da ya kammala karatunsa, injiniya ya yi karatu sosai don shi ba ma a ƙasar ya yi karatu ba, ya yi karatu ne a ƙarƙashin gwamnatin jiha. Sakamakon Injiniya Sagir Ma'aruf akwai tarin ilimi don akwai shi da naci akan karatu. Gaba ɗaya karatunsa tun daga kan firamare har zuwa university a nan ƙasar suka yi. Injiniya ne kawai dai ya yi a wata ƙasa daban. Ya fito da mafi kyawun sakamako kamar sauran 'yan uwansa. Basirarsa ya sa jiharsa ke alfahari da shi. Sai dai kan lokaci ɗaya da ya gama karatunsa ya dawo ƙasarsa ya rasa aikin yi. Bai dogara da dukiyar da Allah ya yi wa 'yan uwansa da danginsa ba, sannan bai nakasa zuciyarsa ya koma zaman jiran tsammani daga gare su ba.
Ya samu aiki a hukumar NEPA har zuwa sanda ma ya taka matsayin da yake yanzu da taimakon 'yan uwansa. Shekararsa 2 a ma'aikatar NEPA ya samu canji wajen zuwa hukumar ƙasa Land and Survey. Lokacin Ummul Salma tana matakin ƙarshe a secondary school. Shu'aib da Fatima auren zumunci aka yi musu, wato mahaifiyar Ma'aruf da mahaifiyarsa. Mahaifiyar Ma'aruf da mahaifinsa. Ita Hajiya Fatima wacce ta koma Hajiya Umma a yanzu diyar yayan Hajiya Inna ce da suke ciki ɗaya. Hasali ma a hannunta ta taso har zuwa lokacin da ta isa aure. Shu'aib ya ganta ya ce yana so, cikin yardan Allah suka daidaita kansu har ta kai ga sun yi aure. Shi ko Ibrahim a wani zuwa ɗaurin auren abokinsa da ya je ƙasar Kotono, a nan ya gano Mairo mahaifiyar Ummita, wanda ya rage sauran shekara 1 ta kammala karatunta na zama malamar likita. Tun da ya ɗaura idanuwan shi akan ta ya rasa sukuni da walwala, har sai da ma ya saka aka yi masa magana da ita. Mairo bata kasance mai son kula samari ba, amma haka nan ta ji za ta iya kula Ibrahim saboda kamewar da ke tattare da shi. Cikin sa'a bai sha wata wahala ba, ta amince da soyayyarsa, take ba shi kulawa bakin gwargwado, take sauraron sa, suke tafiyar da soyayyarsu cikin kwanciyar hankali. Bayan ya dawo gida yake shaidawa 'yan uwansa Shu'aib komai akan Mairo, kuma ita yake da burin ta zamo abokiyar rayuwarsa, bi ma'ana matarsa. Shu'aib ya jinjina girman al'amari, lallai ka ce rabon amarya ne ya kai ka can Kwatano. Ina cewa ka je kana ƙin zuwa, a sai rabo ne. Ibrahim ya murmushi, wallahi yaya, da farko ma ba son zuwa nake ba, sai da ka matsa ma ashe akwai abin da Allah ya ɓoye har ya sanya min son tafiyar. To Allah ya tabbatar mana da abin da shine yafi alkhairi, amma ba Bahaushiya bace ko? Eh to Hausawa ne amma zaunannun garin ne, dan a can aka haifi iyayenta da kakanninsu, sai dai kan ta shaida min asalinsu 'yan Oyo ne da ke ƙarƙashin jihar Jigawa, Auyo ne da ke ƙarƙashin jihar Jigawa, zama ne ma ya kawo kakanninsu a yadda aka bata labari kenan. Shikenan zan yi wa Hajiya Inna magana mu ji. Shu'aib bai yi yunƙurin shaidawa mahaifiyarsu ba. Tashin farko Hajiya Inna ta hau bala'i, ba ta yadda a auro mata ɗiyar Agumawa a jihar Agumawa masu tallan kifi ba, dangin matsiyata waɗanda a kamun kifi kawai za su ƙare rayuwarsu. Shu'aib ya yi ƙoƙarin yi mata bayani akan tushen yarinyar kamar yadda ɗan uwansa ya masa bayani, amma fur ta ƙi sauraron shi ma. Abu kamar wasa Hajiya Inna ta ƙi sauraron Ibrahim da Mairo. Juyin duniya Shu'aib ya yi da ita, ta ce san ma bata yadda ba. Ya yi ta bata haƙuri da rarrashi saboda baya son ɗan uwansa ya shiga damuwa, amma ta ƙi. Ta ce ta fi son ya auri real Hausa babu jagwalgwalo. A lokacin tuni Ibrahim da Mairo sun yi nisa a duniyar soyayya da suke jin duk duniya babu wanda ya isa ya raba su. Wasa-wasa Hajiya Inna ta ƙi amincewa har sai da magana ta kai gurin Baba Sarki, wanda ya kasance ƙani ga mai gidan ita Hajiya Inna, wato ƙanin mahaifinsu Ibrahim. Nan fa ya shiga yi mata nasiha da wa'azi, tunda dai yarinyar musulma ce aurenta ba zai zama da wani aibu ba. Ta yi haƙuri a yi, ta yi haƙuri a yi, tunda dai shi Ibrahim ɗin yana son yarinya. Ta ɗauka wannan auren ƙaddara ce. Da ƙyar dai da suɗin goshi Sarki Aminu, wanda kuɗinsa ne ma ya bashi sarautar kamar yadda sarautar zamani ta gada, ya shawo kanta ta yadda. A lokacin an haifi Abdurrahman har ma ya kai shekaru 3. Ba tare da wani ɓata lokaci ba Baba Sarki ya taka har ƙasar Kotono domin dai nema wa Ibrahim auren Mairo. Sai dai kan cikin rashin sa'a su ma iyayen Mairo suka ƙi batun aure. A cewar su ba za su ba da ɗiyarsu tilo mace ba, dan Mairo ita kaɗai ce mace a cikin family ɗinsu gaba ɗaya. Duk maza ake haifa, mazan ma ba masu yawa ba ne. Duk ɗaki dai bai fi haihuwa maza guda biyu kamar yadda ma suke a ɗakin su maza biyu sai ita. Shi yasa suka ɗauki son duniya suka ɗaura mata, ba sa son abun da zai nesanta su da 'yar uwar tasu. Sai da aka kai ruwa rana sannan suka ce suka canza shawara a tsakaninsu. A wani zuwa da Baba Sarki yayi, wanda shine zuwansa kuma na biyar a lokacin. A lokacin tuni Mairo ta ɗaga hankalinta akan lallai fa ita Ibrahim take so, muddin basu bashi aurenta ba ba za ta taɓa aure ba, ko ma za ta gudu ma ta bar musu, ta bar su ma kawai ba za su sake ganin ta ba. Nan fa hankalin danginta gaba ɗaya mugu mugun tashi, dan Allah yayi agumawa da son 'ya'ya, barin ma ita ɗaya tilo. Sannan suna ƙoƙarin su ga sun ba wa 'ya'yansu abin da suke da buƙata, sun amince da zummar sai sun Tura wani daga cikinsu zuwa ƙasar Najeriya domin sanin inda dangin Ibrahim suke. Hakan ce ta kasance, musamman ma suka haɗa Baba Sarki da wakilinsu. Aiko wannan abu ya sake tsayawa Hajiya Inna a rai, ta ji kamar ma ta mutu dan baƙin ciki. Kwata-kwata ta ji ba ta son Mairo a ranta, ta dinga bala'i dan me za a ce ba za a ba wa Ibrahim ɗin aure ba, me aka fi shi da shi? Gata ko dangi ɗiyar tasu ta fi shi ta yi, ko menene? Ko ɗiyarsu zinariya ce wacce ba a iya samunta a sauƙi? Ko ma dai menene, gashi dai kin gani ba zinariya bace a gurinki, amma ta fi zinariya a gurin danginta. Dan da kin ga baƙar wahala da muka sha da Shu'aib akan wannan yarinya, da kanki zaki kira ta da lu'ulu'u, ƙarewar zinari kenan, saboda sanin darajarta. Don haka har ruwa muka tsallaka zuwa wani yankin su daban. Kuma ma iya ita yarinyar nan ita Ibrahim ɗinkin ya gani ya ce kuma yana so. Ya tsallake tarin 'yan mata, 'yan uwa da na ƙasar shi da duk ma wanda kike tunanin haɗa shi da su. Ya je wata ƙasar. Ke dai kan abin da nake so da ke shine ki addu'a a matsayin ki ta mahaifiya, shine abin da yafi alkhairi a tare da su. A tsakankanin wannan lokaci aka yi auren Mairo da Ibrahim bayan tarin dukiya da iyayenta suka amsa bisa al'adarsu ta Agumawa. Nan Hajiya Inna ta sake yadda da lallai Mairo daban take a cikin mata, amma da yake tsanar yarinyar ya rufe mata ido, ta dinga zaginta tun kafin a kawo ta gida. Duk wanda ya zo mata Allah ya sanya alkhairi sai ta ce kun taya ni dai da addu'a dan Ibrahim ya ɗauko wa kansa bala'i da kanshi. Kun ga abin da aka kashe? An kai musu kuɗin kimanin naira miliyan 1 bayan motar doya da su manja, komai dai kan na kayan abinci, tamkar wasu dangin mayu, har da ma kwale-kwale jirgin su domin su dinga kama kifi da dai sauransu. Ga kayan sakawa, wai kayan mijin ake fitar biki. Allah bai musu arzikin siya mata kayan fitan biki ba. Wannan bala'i tsiyar da mai ma yayi kama ne fi sabilillahi eh. Wasu su bata haƙuri su ce ta yi addu'a, yayin da wasu kuma ke zuga ta suna cewa wallahi kada ta yadda wa ya mutu wa ya dawo. Kuma kun san yanayin al'umma, duk lokacin da aka tashi faɗan wani abu haka za a taro ana yin ta. Ibrahim ya gina gidansa da za su zauna da amaryarsa, amma Inna ta ce san ma bata yadda ba, sai dai kan a kawo nan gidan ɓangaren sa. Tun daga Mairo ta tare a gidan bisa umarnin Hajiya Inna, ta fuskanci akwai matsala, domin dai ta lura da Inna ba ta son ta, domin kirikiri take nuna mata ƙiyayya. Ko shi ne ma dalilin da yasa ta ce da ita za ta zauna oho. Mairo ta ɗauki ɗamarar haƙurin zama da ita da halinta, don ma ba ta da yadda za ta yi da ita. Ko babu komai ai uwar mijinta ce, uwar miji kuma babar ba a bar wasa ba ce, babar ka ce kai ma. Ita ce mafi girmamawa a rayuwarta, tunda ita ce matar da ta haifa mata miji, bare ma mijinta irin Ibrahim. Ai dai kan komai za ta yi ta yi, amma ta bar ta ta yi rayuwa da shi. Iyayen Mairo ba su kawo mata komai ba, daga sai wasu mata guda biyu suka kawo ta, kuma sunan ma ba su tafi ba, suna jiran sauran 'yan uwansu su ƙaraso. Sun yi ƙoƙari gurin kayan ɗaki, don ma ba su tsaya ba su sai komai a ƙasar ba, sai da suka zo Najeriya. Duk abun da ake na al'adar ƙasar shi suka saka mata a ɗaki. Tun nan Inna ta raina kanta, ta fahimci ba wai talauci da tsiya ya sa aka amshi tarin dukiya daga hannun Ibrahim ba, dan abun da aka saka mata a ɗakinta ya haura miliyan 3. Kuɗi na gugan kuɗi miliyan 5 mahaifin Mairo ya saka aka damƙa wa Ibrahim cek a hannunsa domin ya ƙara jari a cewa. Sannan ya ce su shirya shi da 'yan uwansa da mahaifiyarsa zuwa ƙasa mai tsarki domin su je su yi aikin hajji. Su mantse Inna ta a lokacin da ta ji labarin, bakin zagi ya riga da ya mutu murus, ita da masu zagin ba a kawo amarya ba, ba a kawo amarya da wasu abubuwa ba. Bayan an kawo amarya aka yi waɗannan abubuwan, ta ji mamaki. Duk da wannan hidimar da aka yi, hakan bai sa Innan ta ji ƙaunar Mairo a cikin ranta ba. Asali ma sai kushi arzikin take, tana cewa watakila ma ba ta hanyar arziki ake samun arzikin ba. To, kuma dai an ce mai son ka shi yake ƙaunar ka a koyaya kake, haka nan kuma mai ƙin ka har abada maƙiyinka ne. To, ga kaɗan daga cikin wani labari mai taɓa zuciya wanda ni Sadiq Namiji zan karanto muku shi kuma nake tallata muku shi bayan mun gama wannan littafin Wannan Ce Ƙaddara Ta. Za ku ci gaba da sauraron wannan labarin mai suna Inuwa Ɗaya.
Kaɗan daga cikin labarin shine murmushi ta yi kawai dai irin mai ciwon nan, ta miƙa mata takarda, ta ƙara jan akwatinta, ta ce a hankali, "Ya sake ni." Ta saka kai cikin falo kawai ta bar su da sallallami da kuka. To, ya sake ta lallai kam. So wannan kaɗan kenan daga cikin littafin Inuwa Ɗaya, wanda a ranar da ta shiga gidan miji a ranar ya yi mata saki uku, wanda ban san dalilin aikata wannan saki ukun ba, kuma za ku ji yadda ya kasance Inuwa Ɗaya. Ya aka yi suka zama inuwa ɗaya, kuma me dalilin da ya sa ya sake ta a ranar da ya aure ta? Wannan dalilin, ko kuma in ce wannan amsar, yana nan a cikin labarin Inuwa Ɗaya, wanda ni Sadiq Namiji zan karanto muku shi. Ku dai kawai ku tsumayi Inuwa Ɗaya, wanda Inuwa Ɗaya yana nan a mu da masoyan mu complete a rana ɗaya, biyu, uku. Wato a sakawa na farko da na biyu da na uku za mu gama labarin complete. Amma fa iya wannan garaɓasar yana gamo da masoyanmu ne. Bayan su kuma sai dai YouTube. So duk inda za ki je in bayan wannan wurin, to kada ki tambaye ni. Iya nan na sani. Sauran kuma ma haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance. Wato littafin Wannan Ce Ƙaddarar Mu na gaba. Wannan a nan ya dakata.